Iran kenan, Iran ikon Allah. Yanzu yanzu labarai daga Gabas ta Tsakiya, inda Iran ta yi gwajin wasu makamai masu linzami na Anti-Fataha, wani babban barazana da Iran za ta iya amfani da shi a rikicin yankin. Makami mai linzami na Fattah ma mai saurin gaske, hypersonic missile, wanda dakarun Iran suka bayyana a shekara ta 2023, yana ɗaya daga cikin makamai da suka fi kowanne ci gaba a rumbun ajiyar makamai a Tehran. Wannan makamin yana da siffofin ƙera shi na musamman da suka bambanta shi da sauran makaman linzami na gargajiya, ballistic missile. A cewar bayanan hukuma daga Iran da rahotannin kafafen yaɗa labarai, nisan Fattah zai iya kaiwa ya kai kusan kilomita 400,000. Wannan nisan ya isa ya mamaye babban yanki na Gabas ta Tsakiya. An bayyana cewa makamin na iya tafiyan gudu da ya ninka gudun sauti sau 13 zuwa 15, Mach 13 to 15. Bugu da ƙari, yana da ikon juyawa da canza alƙibla yayin da yake sararin samaniya, wanda hakan ke sa ya yi wahalar gano inda ya dosa ko kuma kakkaɓo shi. Menene makamin hypersonic? Ana bayyana makamin hypersonic a matsayin waɗanda ke tafiya a gudun da ya ninka gudun sauti aƙalla sau 5. Amma abin da ya sa Fattah ya zama na musamman shi ne baya bin hanyar nan ta lanƙwasa wadda makamin ballistic na gargajiya ke bi. Ikonsa na sauya alƙibla a guje, yana rikita tsarin kariya daga makaman linzami, wato defense system, yana rage lokacin da masu tsaron gida ke da shi na ba da sanarwa ta ko-ta-kwana, domin makamin yana canza salon tafiyarsa cikin sauri. Tasirinsa a fagen daga: idan aka samu wani babban rikici tsakanin Isra'ila da Amurka gefe guda da Iran, gudun Fattah da sabon tafiyarsa na iya zama babban ƙalubale ga garkuwar kariya ta sararin samaniya. Wannan ya faru ne saboda ƙanƙantar lokacin da ake da shi na gano makamin da bin sawunsa da kuma ƙoƙarin lalata shi. Kasancewar nisan da zai iya kaiwa ya mamaye muhimman wurare a yankin, hakan yana nuna yadda sabbin fasahohin makamai ke tilasta sake fasalin tsare-tsaren tsaro a duk faɗin Gabas ta Tsakiya. Nazari da hujjoji a kan rikicin Amurka da Isra'ila da ƙasar Iran. Dalili ta ɗaya kuwa, dangantakar Amurka da Iran ta saɓa tarihi ne tun daga lokacin da Amurka ta tallafawa gwamnatin Shah a Iran kafin nan 1979 da kuma tallafawa shirin nukiliyar ƙasar. Bayan juyin juya hali na 1979, Amurka ta canza matsayinta, ta dawo ta yi ƙarfi kan ƙoƙarin hana Iran samun makamashin nukiliya, abin da ya zama babban tushen rikici. Me Amurka da Isra'ila ke cewa game da nukiliyar Iran? Amurka da Isra'ila sun sha bambancin ra'ayi. Amurka na ganin Iran na ɗaukar shekaru 2 zuwa 3 kafin ta iya samun bam ɗin nukiliya. Isra'ila na ganin barazanar nan take ce, kuma wannan shi ya sa take son kai hare-hare. Amurka na kan gagarumin matakin soja a Gabas ta Tsakiya. A wannan watan Amurka ta turo da rundunar jiragen ruwa USS Abraham Lincoln da sojoji zuwa Gabas ta Tsakiya a matsayin matsin lamba kan Iran don daƙile kasantuwarta na nukiliya da tayar da rikici. Amurka da Isra'ila sun haɗa kai a baya. A rana guda, ƙungiyar sojojin Amurka ta kai hari kan wasu wuraren nukiliyar Iran tare da Isra'ila a rikici mai tsanani, inda ta ce ta lalata su gaba ɗaya. Wannan ya nuna cewa Amurka na iya shiga kai tsaye idan buƙatar hakan ta taso. Ko da yake Amurka ba ko da yaushe take son tsunduma cikin yaƙi kai tsaye ba. A wasu lokuta ta goyi bayan Isra'ila wajen kai manya-manyan hare. Ita kuma Iran na kallon kowane hari a matsayin yaƙi gaba ɗaya. Iran ta bayyana cewa duk wata farmaki, ko da ƙarama ce, za ta ɗauka a matsayin yaƙi gaba ɗaya, wanda zai iya haifar da martani da zai fi muni. Shin kuna ganin ƙungiyar NATO za ta iya shiga? NATO ba ƙungiya ce da ke kai hari kai tsaye ga Iran ba, amma tana da dubi yanayi sosai a matsayin babban ƙungiyar tsaro da Amurka da ke jagoranta. Genevieve Abbas, Amurka a matsayin babban memba ne na NATO, ta riga ta ambaci goyon bayan kare membobinta ta hanyar dokar ɗaukar mataki na haɗin kai Article 5.
Amma NATO ba ta yi sanarwa kai tsaye na yaƙi da Iran ba. A ƙarshe, NATO na iya taimaka mata da dabaru da goyon baya na siyasa da kayan aiki, amma ba tabbatar da shiga cikin yaƙi kai tsaye ba, sai idan yaƙin ya taɓa ƙasashen mambobinta kai tsaye. Abin da wannan ke nufi gaba, Amurka da Isra'ila suna goyon bayan daƙile Iran ta hanyar haɗin gwiwar matakai na soja da matsin lamba, musamman don ana samar da makamin nukiliya. Iran kuma na shirye-shiryen tsayayya da kowane hari wanda zai iya sata rikicin zuwa wani babi mafi muni. NATO za ta ci gaba da bibiyar lamarin, amma ba lallai ta shiga yaƙi kai tsaye ba har sai an kai hari kan wasu membobinta. Amma da wuya NATO su bar Amurka da Israel kawai, lallai za su shiga. To idan hakan ta faru, shin ƙasar Rasha da ƙasar China za ta zura ido ana cin galaba kan Iran ne, ko za ta yi tsayuwan daka ne ita ma a dama abun da ita? Wannan dai zai zamana abu guda biyu, ko kuma ƙasar China da Rasha su taimaka ma ƙasar Iran da wasu makamai da wasu muhimman labarai, bayanan sirri, ko kuma ita ma za ta shiga kai tsaye. Abu biyu zai faru. Idan kuma ƙasar Rasha ta tsunduma yaƙi da ƙasashen Amurka da suke son su afka ma Iran da ƙasar China da North Korea ƙawayen Iran, idan sun tsunduma cikin yaƙin nan, to ba a maganar cewa wannan ƙaramin yaƙi ne. Abu zai yi muni. Yaƙin duniya na uku ya tashi kenan. Dama ana hasashen yaƙi zai iya ɓarkewa Gabas ta Tsakiya, sannan kuma wannan karon yaƙi mafi muni ne, saboda Rasha ba ta kawance da ba ta shiri da ƙungiyar NATO. Idan kuma har aka ce Rasha ta taɓa wasu daga cikin mambobin ƙungiyar NATO, to yaƙi zai iya ɓarkewa kuma again. Saboda ganin irin ɓarnan da ake yi a can ƙasar Ukraine, ba gama wani yaƙi ba, sannan kuma Rasha ta tsunduma kai a wannan yaƙin, zai zama babban barazana, sannan kuma zai zama babban yaƙi. Iran tana gani dai ita kai karan kanta za ta iya kare kanta da duk wani harin da ƙasar Isra'ila da Amurka za ta kawo mata. Sannan kuma ta ci gaba da faffaɗa, sannan kuma ta ci gaba da ƙarfafa tsaron cikin gidanta don kare kanta daga waɗanda za su kawo mata hari. Sannan kuma ta ƙara bayyana cewa ita idan an kawo mata hari ba ta ɗaukan shi akan ƙaramin hari ne aka kawo. Komai ya ƙanƙantan harin nan za a ɗauke shi gaba ɗaya tamkar yaƙi ne. Sannan kuma an ga sojojin China da sojojin Rasha sun haɗe da na Iran a teku kusa da inda jiragen yaƙin Amurka yake, suna gudanar da atisayen jiragen ruwa da atisayen manya-manyan makamai a wannan wurin. So me yake shirin faruwa a Gabas ta Tsakiya? Komai na iya faruwa, komai na iya canzawa. Gabas ta Tsakiya zai iya ɗaukan zafi sakamakon irin waɗannan abubuwan da suke shirin afkuwa a Gabas ta Tsakiya. Nan ne kuma an ga Donald Trump ya ƙara jan kunne cewa Iran tana tafiyar da lokacinta, Iran tana ɓata lokacinta, lokaci yana ƙurewa. Iran ta zo a teburin sulhu ko kuma jirginsu na Amada da yake tahowa can Gabas ta Tsakiya su aika da mugayen makamai a farmaki Iran a lokaci guda. To abu biyu ne ya rage, ya ba da zaɓi biyu wa ƙasar Iran, ko ta zo a yi hau teburin sulhu ta bi duk dokokin da aka kafa mata, ko kuma a shigar mata da yaƙi. Shi ne abin da aka kakkafa wa ƙasar Iran a yanzu Donald Trump.